Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu. Amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Zo ku ga murna wajen malam da farin ciki cewar ɗansa ya yi aure shi ma. Kowa na cikin gidan yana murna da hakan, hatta shi kansa angon, wanda a cewarsa ya rasa farin ciki menene shi ma. Nan Khadija ta tare a gidan Yusuf, zama suke cikin so da ƙauna wanda suka samar da shi ta hanyar aure. Cikin ikon Allah, watansu 4 da auren Khadija ta sami juna biyu na tsawon sati 2. Zo ku ga murna da farin ciki wajensu. A wannan lokacin ne kuma mijin Aisha ƙanwarsa ya samu ci gaba, daman ma'aikaci ne yana Abuja, to yanzu an dawo da shi Kano cikin gari. Wannan ya sa ya ce zai ɗauko matarsa su dawo nan da zama. An musu murna, sai dai duk da ya ji cewar za su tashi sai su ji ba daɗi. A lokacin kuma tana da cikin wata 7 da sati 3 bayan yaye Rahama da ta yi mai shekara 1 da rabi, wanda a yanzu yaranta biyu, Muhammad Mamman da kuma Rahama. Haka suka tattara komatsansu suka dawo cikin garin Kano da zama. Babu wanda bai zo ya ga gidan nasu ba. Masha Allah. Khadijatu kuwa ta so zuwa ganin gidan. Allah bai nufa ba, kasancewar fama da laulayi da take yi, wannan ya sa kowa ya ce ta zauna. In ta sami lafiya ta je, ba yadda ta so haka ta haƙura. Da daɗi babu daɗi ta ci gaba da rainon cikinta har Allah ya sa ya shiga wata 1 cif, sai kuma Allah ya sa ta ɗan sami sauƙin laulayin da take yi akai-akai. Aisha kuma ƙanwar Yusuf, sanda suka koma makaranta aka sama wa Mamman suka sanya shi, da yake yaron yana da kaifin ƙwaƙwalwa har ya zarce kowa ma na ajin da ake son sanya shi. Hakan ya sa sai aka sanya shi a firamare 4. Wannan ya sa mahaifinsa jin daɗi da alfahari da shi. Ita ma nan ta ci gaba da rainon cikinta wanda yanzu yake da wata 8 da sati 2. Cikin hukuncin Allah cikin Munawwara ya cika wata 5 cif, duk da wani lokaci yakan canza mata yanayi na rashin jin daɗi. Yayin da Mamman ke ta faman shan karatunsa a makaranta da aka sanya shi. Kwatsam ya sa malaman ke matuƙar ji da shi, duk da ba wani daɗewa ya yi a makarantar ba. Mahaifinsa kuwa wanda suke kira da Abi, Allah ya ci gaba da hore masa hanyoyin arziki fiye da da. Malam Mamman tsufa yana ta tahowa, a yanzu kam baya fita waje karatu. Ba wai jikin ne ba, a'a, Yusuf ya karɓe masa komai da komai. Rayuwa suke yau da daɗi gobe babu, yau cikin farin ciki gobe saɓanin haka. A haka har cikin Munawwara ya cika wata 7 da sati 1. A lokacin ne kuma ya fara mata wani irin laulayi. Kai ka ce haihuwa za ta yi. Ganin ba sarki sai Allah ya sanya Abi sawa a kai ta asibiti. Ashe ɗan ne ya juya kuma cibiya ta nannaɗe shi, to sai an mata aiki don ceton ransa. Haka Abi ya biya kuɗaɗe da za a mata, duk da cewa su masu malam ɗin ba wai rasa kuɗin suka yi ba a lokacin da aka kammala aikin, wanda aka sami nasarar ciro santaleliyar yarinya, sai aka sami saɓanin hakan daga wajen ita mahaifiyarta, don a lokacin da ta soma fitar da numfashi mai sarƙewa, nan hankulansu ya tashi sosai duk da irin ƙoƙarin da likitocin ke yi. Amma Allah bai sa Khadija za ta rayu ba, ko da dai da ganin yarinyar ba ta yi ba. Allah ya amshi kayarsa, mutuwa kenan.
Mai raba ɗa da mahaifi, mai raba masoyi da masoyi. Wannan mutuwa tata ya sanya Yusuf cikin kaɗuwa sosai, gaba ɗaya ya zama so silent. Bayan sadakar bakwai ne Aisha, wacce suke kira da Ammi, ta ce a bata yarinyar, suka kuma raɗa mata suna Ramlat. Ba don ya so ba, don yana son jin ɗumin 'yarsa kusa da shi, amma haka ya ɗauki 'yar ya bata, ko babu komai ya san za ta kula masa da yarinyarsa. Malam Mamman da a yanzu bai da lafiya sai ya zamana mutuwa ta matuƙar gigita shi, don yana ƙaunar Khadija, yana jin ta tamkar 'yarsa. Haka ɓangaren Yusuf shi ma, don kuwa jinya yake matuƙa. Lokacin da Ammi ta amshi Ramlat, Saudat na da wata 6 a duniya. Haka ta zo ta haɗa su ta ci gaba da rainon yaran nata. Ramlat na da wayo sosai, don lokacin da ta isa wata 4 ba ta ma fara ƙoƙarin zama ba sai rarrafe. Idan Ammi ta zaunar da ita ko ta kwantar da ita sai ta dinga kifawa tana son lanƙwasa ƙafarta. Mamman kam a yanzu ya sami promotion don yana aji ɗaya a secondary school. Lokacin da 'yan aji uku za su zana exam, shugaban makarantar ya ba wa Abi shawara a kan ya bar shi ya yi jarrabawar tunda yaron yana da fahimta kuma yana da ƙwaƙwalwa. Azare rashin lafiyar Malam ta fara gigita su, don yanzu ta kai baya iya yin wasu abubuwa da kansa, duk da an tabbatar musu da cewar ciwon ƙoda ne, yana buƙatar hutu, kuma zai iya wuya ya kai wasu shekaru don duka ƙodar tasa sun lalace, yanzu dashen ƙoda za a yi masa. Yusuf shi ya ba da tasa, inda za a yi aikin nan da kwana 7. Cikin ikon Allah mai hikima da buwaya kuma mai yadda ya so, sai aka wayi gari Allah ya amshi ran Malam, ashe dai ba sai an yi masa aikin ba. Wannan mutuwar ta gigita ahalin gidan matuƙa. Wannan su kansu matan sai da suka kwanta rashin lafiya. Ranar sadakar ukunsa suka kuma tashi da wani rikitaccen al'amari, inda suka kuma rasa wani sassa na gidan, wato Mama Maryam. Haka wannan ahalin gidan ya kasance cikin alhini na rashin mutane biyu da aka yi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau cikin jarabawa mai daɗi, wani lokacin kuma saɓanin haka. Bayan shekara 3 da wata 7, abubuwa da dama sun faru, cikin kuwa har da mutuwar Yusuf da ƙannensa mace ɗaya, 'ya ga Mama Maryam, wacce ta bar yaro ɗaya mai suna Ahmad. Gefe guda kuwa wayon Ramlat ya kuma fitowa sosai, hakan ya sa Abi ita ma ya sanya ta a makaranta. Sai dai Ramlat ko kaɗan ba ta jin magana duk da ƙanƙancin shekarun nata. Tsokana kam ba a magana, don sai ta sa wanda ya girme ta ma kuka. A haka har ta ida nursery ta shiga firamare. Lokacin kuwa Mamman ya tafi SS3, yayin da Anty Rahama ke JSS 3. A yau su Mamman suka kammala sakandare, inda sakamako ya fito kuma ya sami kyakkyawan sakamako. Take Abi ya sama mishi karatu a fannin likitanci. Haka abubuwa suka ci gaba da faruwa, inda kusan duk sati 2 sai Abi ya ɗau yaran nasa ya kai su Azare don ganin ahalinsu. Duk da a yanzu shi ma zaman nasa ya fara yin kaɗan, don in aka yi sa'a akan tura shi wata ƙasar kuma yakan shafe wata 1 zuwa 2 kafin ya dawo. Rayuwa mai kyau, tsafta, soyayya da ƙauna ahalin ke ta ginawa. Arziki kam wajen Abi ba a magana, don yanzu shi ke ɗaukewa ahalinsa da na su Ammi komai, duk da cewa shi bai da iyaye ma, saɓanin Ammi da take da ɗaya a raye, wato mahaifiya. Bayan shekara 7 Mamman ya kammala karatunsa na likitanci, yayin da Rahama ta fara karatunta ita ma na fannin asibiti, inda take karantar ɓangaren haƙori. Ramlat kuwa tun daga aji ɗaya na secondary school aka cire ta sakamakon yawan tsokanar da take da shi, har ta fasawa wata yarinya kai. Lokacin Ammi ta tsorata, shine ta ce in ta kuma girma a mayar da ta sannan ta ƙara hankali, maybe kuma Daina abubuwan da take yi. Saudat kuwa na ajin ƙarshe na sakandare nata, inda ya rage wata 4 su yi kandi. Haka abubuwa suke ta tafiya, yau gashi satin Mamman 3 da dawowarsa. Nan Abi ya shirya musu tafiya Azare don ganin kakar tasu da kuma ragowar 'yan uwa. Sosai suke murna da hakan, musamman ma Ramlat, don a cewarta yaushe rabonta da kuskus ɗinta. Shiri suke yi sosai na musamman, tun ana saura kwana 2 tafiya Abi ya kammala komai, duk wani abu da yake musu ya tattare shi, ranar kawai suke jira. Ramlat kuwa murna take akan za ta je ta ga Azare da abin da ke cikinta da kuma tada ƙiriniyar da ta jima tana son tado ta. Don masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.